San ba kamar ku a kafofin zamani, shirye-shirye kuke a tsari masu ɗaukar hankali. Khadija Ahmad Tahir, na san a fannin kikin yo fice. Hauwa Shehu Adam, na gaida ke a baki cece kuce. Ahmad Murtala Ibrahim, aikin ka tsaftace. Kun zama 'yan baiwa hakika masu tarin nazari. Matashiya TV da ku ne kullum take alfahari. Matashiya san ba kamar ku a kafofin zamani, shirye-shirye kuke a tsari masu ɗaukar hankali. Shirin rabin ilimi namu ne yana da ɗaukar hankali. Zamantakewar ma'aurata shi ma wannan namu ne. Yar cikin gida shirinmu ne kuma kowa ya san haka ne. Dandalin Kannywood kuma so shi ma duk namu ne. Ga sirrin ma'aurata shi ma wannan namu ne. Ga shiri na tsaya da kafarka wannan duk a tashar mu ne. Ciki da gaskiya namu ne, rayuwar masoya shirin.
Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labarai. Ka ji wai na ce cikakkun labarai.
Shi ma cikakke ne.
Na saba da wannan gabatar da labaran ma. To, a masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin Ku Matso Mu Tattauna. A shirin Ku Matso Mu Tattauna shiri ne wanda yake ɗauko batu wanda ya shafi al'umma kai tsaye tare da tattaunawa a cikinsa. A cikin shirin mukan ba ku dama domin kira kai tsaye a cikinsa ta yadda za ku bayyana wato ra'ayinku a dangane da dukkanin wani maudu'i da muka ɗauko domin tattaunawa a kansa. A wannan rana muna tare da Zahraddeen Abubakar Musa Gama Sarkin Gida, wanda muka saba gabatar da wannan shiri tare da shi kowane mako. A wannan lokaci ma muna tare da shi. Za ka yi sallama ga masu kallo. To masu kallo, kamar yadda kuka sani dai, shirin na yau zai kalli hukuncin da ƙungiyar ECOWAS ta yanke a kan mataki da ta ɗauka dangane da masu yin ɓatanci ga annabin tsira na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ta yi nata hukunci. Me ta ce a hukuncin ma?
Tana cewa wai ya saɓa wai da doka ta haƙƙin ɗan adam, wai duk wanda ya aikata wannan wai bai kamata a
To akan wannan batu za mu tattauna a wannan rana kuma a daidai wannan lokaci. Kuma kuna da damar da za ku iya shigowa cikin shirin. Lambobin da za ku iya kasancewa da mu a su ne kamar haka: 08096399266, sannan kuma 07060859911. Waɗannan su ne lambobi guda biyu da za ku iya kasancewa da mu kai tsaye a cikin wannan shiri mai albarka kuma a daidai wannan lokaci. Kai tsaye muke tare da ku, inda za mu tattauna tsawon sa'a guda zan ce ko abin da ya kusa da haka, a kasancewar ba mu fara shirin akan lokaci kamar yadda ya kamata ba. To, wannan lamari ne wanda sai an gyara zama.
Don babban al'amari ne. Dan ka san duk abin da aka ce janibi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wai abu ne da zaka
A to ai ka ga ba abu ne na wasa ba abu ne da za ka yi masa riƙon
ko me zaka faɗa ka san ma me zaka faɗa kafin ma ka wannan.
a kai. Eh, wato ka san tun kafin yanke hukuncin, wato wasu daga cikin gwamnoni na Najeriya ke bayyana cewar a shirye suke tare da yin maraba da hukuncin da za a yanke, wanda ƙungiyar za ta yanke. A sakamakon haka sai dai kuma bayan da aka yanke wannan hukunci, sai kuma ya zo da ya saɓa da mataki ko in ce hukunci da addinin musulunci ya tanada a kan waɗanda suka aikata irin wannan. To duk abin da ya ci karo da addini, ko ƙungiya ce ko ma wane ne, ko ma majalisar ɗinkin duniya ce, ko ma mene ne, abu ne wanda za ka jingine shi ka ɗauki matsayi na addini ko kuma hukunci ko mataki da addini ya ɗauka a kai. Addinin musulunci ga wato hukunci da ya tanada ga dukkanin waɗanda suka aikata wannan. To ni a tawa fahimtar ma, matakin da aka ɗauka ko hukuncin da aka yanke a kai ma kamar wani abu ne da za a ce kamar takala ce ko ta musulmi, ko kuma takala ce ta wato ko kuma wani abu ake son a ƙirƙira na rashin zaman lafiya ko wani abu makamancin haka. Dalili shi ne kai ne a cikin gidanka Misali, kana cikin gidanka sai ka tsara yadda kake son gidanka ya kasance. Ka fahimta? To dan kana cikin ƙungiyar unguwa sai a ce to wannan hukuncin da ka ɗauka a gidanka
A gidanka ba haka za ka yi ba.
Ba za ka yi haka ba, ga yadda za ka yi.
Ka ga ba neman zaman lafiya ba.
To sai ka fita daga ƙungiyar.
Ba shi kenan ba ne?
To ai duk abin da aka ce wannan addini ne, ko kundin tsarin mulki da aka tsara shi a kowace ƙasa, ba ƙasar da aka ce kada wannan mutumin a tauye masa addininsa. Ko a Najeriya da ake da addinai daban-daban, ba a ce kar wani ya yi addininsa ba, kuma ba a ce kar wani, ba a bayar da ƙofa ta wani ya taɓa mutunci ko ƙima ko daraja ko wani ɓangare na addini ba. Misali, an zo an ce addinin Musulunci ya tanada cewar duk wanda ya aikata haka a kashe shi, shi ne, ba wani kwaskwarima, ba wata kwaskwarima, ba wani abu misali.
Shi ne ba wani kawai an kawai shi ne ba wani batun wani.
To sai ka zo kai ka ce ba haka ba, to don me za ka ba da ƙofa akan cewar ga abin da addini ya kawo kai ka ce ba haka ba? A wace hujjar?
Da me ka dogara?
A wace hujjar? Ko da a cikin Majalisar Ɗinkin Duniya na tabbatar akwai musulmi a ciki, akwai kuma mabiya addinin Kirista. Ta yaya za ka ce ga addini wanda dukkanin ɗan adam da dukkanin wata halitta Allah ne ya halicce shi, ko mai bin addinin Musulunci ko mai bin addinin Kirista da ma sauran addinan da wasu suka yarda da su, ai sun yarda dai da cewar akwai wanda ya halicce su. Misali mu ɗauki addinai guda biyu, addinin Musulunci da addinin Kirista. Kowa ya yarda akwai Allah, kowa ya yarda Allah ne ya halicce shi, kowa ya yarda Allah ya halicce shi ne don ya bauta masa.
Ya yarda.
Ko addinin Musulunci kake ko addinin Kirista kake, ka yarda akwai cewar Allah ne ya halicce ka, Allah ne ya halicce ka kuma ya halicce ka ne don ka bauta masa.
Akwai wanda ya halicce ka, san ba kai kai kanka ba.
Kowane addini an yarda da wannan. To kai da aka halicce ka don ka bauta wa Allah, kuma sai a ce sai a cikin addininka aka kawo wasu dokoki ko waɗansu abubuwa da za suka me zan ce, suka ci karo, wani zai kawo maka wani abu wanda zai ci karo da addininka, dole za ka ajiye wannan ra'ayi ka ɗauki abin da yake wanda addininka ya zo da shi.
Addinin ka ya zo da shi ba.
Saboda me? Ai an halicce ka ne don ka bauta wa Allah.
Dama don addini.
To a duk lokacin da irin wannan ta taso, ai ni gani nake yi ai magana ce ma wadda ba ma abar sauraro ba. Ka gane? Ba ma abar sauraro ba ce ba ma. Ai ba ma, to me za ka saurara a nan? Ai kawai su suka faɗa, su suka san ma me suka ce. Ka gane? Saboda addinin Musulunci ga abin da ya kawo, kuma sannan bayan ga abin da ya kawo, me zai sa ka zo kai ɓatanci ga addini, ko in ce kai ɓatanci ga wato annabin da mutane musulmi shi ne alƙiblarsu, shi ne komai. To akan me za ka zo kai ɓatanci akan wannan? Idan kuma an ce ba a ɗauki mataki na hukuncin kisa ba, ko su sun ce ba hukuncin kisa ba misali, to sun ba da ƙofa kenan a musguna wa wani addinin? Ko? Wani addinin an tauye masa ‘yancinsa kenan? Ko kuma waɗansu masu yin addinin an tauye musu ‘yancinsu na su yi addininsu yadda ya kamata? Ko kuma an tauye musu ‘yanci na kare martaba da ƙima da abin da suka aminta da shi, suka yarda da shi, suka yi imani da shi? Wannan shi ne abin tambaya kawai. Don haka maganar ko ma me aka yanke, ko ma mene ne, ƙungiya ce ta yi, addini yana gaba da ƙungiya. In ma aka yi, to ai addini yana gaba da ƙungiya.
A sosai ma.
Ƙungiyar kuma ai ba dole ba, ko dole ce ko dole ne a zauna a cikinta?
Ba dole ba ce ba, ba dole ba ne ba.
To.
Kana ciki za ka ce ka fita, ba kuma mai cewa ka zauna.
To ko za a jawo ka ne?
Babu.
To wasu ƙasashen ma sun fita, ba abin da aka yi, roƙonsu ma ake yi su dawo.
Su dawo.
Ko? So don haka ni wannan maganar yadda suka yi ta can su suka yi ta ma, ina jin ko ma a natse suke ko ma ba a natse suke ba, ko ma me suka yi oho. Amma dai wannan magana ba ma abar ji ba ce, balle ma a yi tunanin ba ma wani ba ma abar sauraro ba ce kwata-kwata.
Da za ka ce wai ko za ka zo ka ɗauka, to me za ma ka kwatanta ko ka alaƙanta ta a kai? A ɗauke ta kawai yadda suka yi su a bar musu abinsu a wajen. Shi ne kawai, a bar musu abinsu a wajen. Ai addini ake yi, kowa yana da ‘yanci ya yi addininsa, kuma ko kundin tsarin mulki da ake yi a ƙasashe, in ba dan an ba da dama ko kundin tsarin mulki ya tanada cewar kai kai addininka, ni in yi addinina, an kare ma mutuncin addininka, an kare min mutuncin addinina, ai da ba za a samu zaman lafiya ba. Saboda kowa ya sani cewar addini shi ne gaba da komai a dukkanin wani al'amari, ba ƙungiya ba, ko da Majalisar Ɗinkin Duniya ne. Bari mu ji masu kira. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Da wa muke tare?
To alhamdulillah, kai tsaye kana magana da Shamsu Mai Takalma, ina kiran ka daga nan Katsinan Dikko.
Malam Shamsu Mai Takalma daga jihar Katsina. Ka ji batun da muke tattaunawa yanzu haka?
Eh, alhamdulillah, ina tare da ku yanzu haka, na ji batun da kuke tattaunawa.
Na'am.
Wato Allah saka muku da alkhairi ga ita kotu da ta yanke wannan hukunci.
Na'am.
Wato gaskiyar lamari, wannan lokaci da muke ciki sai dai mu ce qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na'am.
Wato ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam abu ne mara kyau.
Sallallahu alaihi
Kuma wannan lokaci da muke ciki, wasu daga cikin mu sun ɗauki abu kamar riga ce suka ɗauki abun. Kuma gaskiyar lamari, tsakani da Allah, muna musu addu'a Ubangiji Allah ya shirya su, amma wallahi wanda ke wannan abun ba abu mai mara kyau, kuma ƙarshen mutum lalle ƙarshen mutum ba zai kyau ba. Tabbas da tabbas, tsakani da Allah, ya kamata ga duk masu yin wannan abun a kama su a hukunta su daidai da abin da suka aikata. Shi ne kawai, kuma mutum ya aikata a kama shi a hukunta shi yadda wani na gaba da shi in ya ga an hukunta shi ba zai irin wannan abun ba shi ma don ya kiyaye. Muna muku addu'a, fatan Allah sa ku tashi lafiya.
To amin, muna godiya ƙwarai da gaske.
San wani abu da za ka duba da shi.
Na'am. Eh.
Furta wannan kalmar ga duk wani musulmi na ƙwarai sai abin ya daki zuciyarsa.
Eh, bari mu ji wanda muke tare da shi. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare?
Malam Murtala, barka da dare.
Barkanmu dai, da wa muke tare?
Da kai da sarkin gida, ina muku barka da warhaka.
Muna godiya ƙwarai da gaske.
To muna godiya sosai.
Kana magana da Isiya Abdulrashid da ke garin Angwan Goma, Doba Kaduna.
Na'am, Malam Isiya Abdulrashid.
Malam Isiya ba?
Hello?
Muna tare da kai.
Yawwa, na ji maudu'i.
Na'am.
Gaskiya wannan abin da ECOWAS ma suka faɗa wannan ma za mu ce kai, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya wannan magana tsantsan ba ta ma da daɗin ji ma kwata-kwata. Tsantsan wannan magana ma bai ma kamata ma ECOWAS ma su riƙa wannan magana ba. Ni kamar a fahimta na, Malam Murtala.
Na'am.
Ko a constitution Najeriya, in dai har mutum ya ci yau ya yi ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ina ganin hukuncin kisa ne.
Na'am.
Balantana ma har a zo a ce wai ECOWAS ne har tana so wai wato na wai duk wanda ya ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan cewa a ƙyale. Gaskiya mu addinin ma sun bai bayar da wannan ba. Kowane addini ma gaskiya, in dai gaskiya ne addinin gaskiya ne, to gaskiya bai bayar da wannan ba. Wannan kawai ECOWAS suna ta wani hayaniya su ne kawai wanda dai za ta dai maganar ma sun ba ta ma da daɗin ji. Ga dai tiran ga dai tiran maganar ma dai kawai sai dai mu ce dai sai sa a rayuwa na duniya kullum muke addu'an Allah ya sa kyakkyawan ƙarshe. Ba farkon ba, ƙarshen ne. Wani za ka ga ya taso da farko komai na tafiya daidai, sai kuma ƙarshen ya zo ka ga Allah ya kau da shi.
Na'am.
Ya yi gaskiya ne. To gaskiya yasa kullum muna cikin addu'a Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe.
Amin amin.
Allah ka sa mu gama Allah ka sa mu gama duniya lafiya.
Amin amin.
Eh, da fatan za ku tashi lafiya, Malam Murtala, insha Allah ke gara gwamma.
To muna godiya Malam Isiya Abdulrashid Unguwan Goma.
Muna godiya sosai.
Yawa, sarkin gida na gaida kai.
To ina godiya Malam Isiya. Ka san
Yawa, godiya.
Madalla.
ka san abin da zai ƙara tayar ma da hankali.
Eh.
Saboda duk wani musulmi na faɗin duniya ba shi da garkuwar da ta wuce manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ne madubinsa, shi ne garkuwarsa.
Ai har ma wanda ba musulmin ba, bari ka ji.
A'a, ai abin da nake so Ka san dalili?
Ai ai wani na cin arzikin wani, wani na cin albarkacin wani.
Ka san dalili? Ai tunda muna kan magana akan shi kansa addinin ne musulmi. Domin ai yau duk wani wanda ba a cikin addinin ai maraba muke mai da ya zo Allah ya azurta shi da wannan arziki na musulunci.
Na'am.
Kuma su musulmai na faɗin duniya, ko waye kai, in dai ka ce za ka taɓa musu janibi na manzon Allah, to ba za su yi shiru su ƙyale ka.
To in kai shiru, kai da aka halicce ka don ka yi bauta, kuma ga abin da addinin ka ya tanada a kai,
Ga addini ya zo ma to batu
kuma ka san muhimmancin bawan Allahn nan da aka dogara da shi, aka fake da shi.
To shi ne bango, madogara.
Ai misali ko mutum ne, mutum irinmu na yanzu zamani, mutane irinmu masu laifuka, marasa kirki, mutane irinmu,
Kala kala ba wanda babu.
a ce mutum zai yi ɓatanci ga mahaifinka, ko ga mahaifinka mutum ya yi ɓatanci gare shi, haba, haba.
Ai sai inda ƙarfin ka ya ƙare.
Ai bai kamata a ce kawai wai sai dai wani ya ce maka ga abin da zai yi ba. Ka gane me nake nufi? Irin sai a ce kawai kar ka ji haushi,
A wannan ma bata taso ba ai.
ko kuma kar ka ɗauki mataki.
A duk wannan ma bai taso ba.
Ka fahimta? Mahaifi kenan fa. Balle wanda aka ce ka so shi fiye da mahaifin, ka so shi fiye da mahaifiyar, ka so shi fiye da kai kanka, ka so shi fiye da yadda kai kake son kanka.
To ai kai kanka ma an halicce ka ne domin shi.
Son sa ma ibada ne, son sa ma, ƙaunar sa ma ibada ce a cikin addini. Ba fa cewa aka yi shi addinin musulunci ba abin da ya kai shi son zaman lafiya.
Babu.
Ba fa abin da ya kai shi son zaman lafiya.
Ai shi koyar da zaman lafiya yake.
To amma yadda wasu ƙila aka juya musu tunani ko ake nuna musu musulunci, ake kallon kamar wai musulunci wani abu ne da ya zo magana mara daɗi, yadda ake kallo ana danganta waɗansu laifuka ma ga musulmi ko waɗanda suke. Duk wanda ya yi abu ba daidai ba da sunan musulunci ko ya fake da rigar musulunci, shi kansa musuluncin ya bayar da dama a hukunta shi, ko musulmin ne. Kuma musulunci baya taɓa goyon bayan ba daidai ba ko da a cikin musulmin ne. Abin da nake nufi ma shine wanda ya yi abu a cikin musulunci, ya aikata wani laifin, ana iya hukunta shi ma fiye da wanda ba a cikin musuluncin yake ba.
Ba ciki yake ba. Saboda shi ya sani.
Yawwa, shi ya riga ya sani. Don haka ba abin da ya kai musulunci son zaman lafiya, ba abin da ya kai musulunci, shi musuluncin ma abin da ake masa da kirari da shi ne zaman lafiya. Zaman lafiya, zaman lafiya. Ba a ce musulmi ba a ba shi damar ya ci mutuncin wani ba, hatta mutane ba wanda aka ce ka ƙyamata ma. Ko da wanda kirista ne ko wani addinin daban ko wanda ma ba shi da addinin, musulunci bai ma yadda ka ƙyamace shi ba, bai yadda ka cuce shi ba, bai yadda ka zalunce shi ba, bai yadda ka ha'ince shi ba, bai yadda ka yi masa komai ba na ‘yancinsa.
Ka taɓa mai addininsa ba.
Musulunci shi ne ya ce kai ya haramta ma kai a matsayinka na musulmi ka yaƙi wanda ba musulmi ba kuke tare da shi, har wanda ma baka tare da shi. Ya haramta me ka yaƙe shi ko ka cutar da shi ko ka zalunce shi ko ka kyare shi ko ka ƙyamace shi. A musulunci haramun ne, kai tsaye haramun ne, babu kyau. To duk addinin da zai ce ka mutunta wanda ba ma addinin ku ɗaya ba, kuma ya ce in ka hukunta, in ka zalunci wanda ba addinin ku ɗayan nan ba, hukuncin da za a yi maka kai kanka kana da alhaki, kuma sai an yi maka hukunci wanda yake mai tsanani fiye da wanda ya aikata ba a cikin addinin yake ba.
Ba ma addinin ku ba, ka ga ko ai ba cikin addinin yake ba.
To ka ga fa wannan fa dama ce da kariya da ‘yanci da kuma kare martaba ta waɗanda ba addinin ma suke yi ba, kuma musuluncin ya tanada. Ta ina za ka zo ka ce kuma wai za ka zo ka yi kutse ko katsalandan ko ganganci a cikin addinin da Ƙungiya ba addinin take bi ko ƙungiya ce ko ma menene, wannan kawai labari ne wanda suka je suka karanta shi. Babu wani musulmi a duniya da zai gamsu da wannan ko ma ya saurare su ko ma ya goyi baya, ba ma abin sauraro ba ne. Duk wani musulmi zai yi Allah wadai, zai yi tir, zai yi watsi da wannan mataki da suka ɗauka. In ƙungiya ce, in ma mutum ya shiga sai ya fita, in ma bai fita ba an shigar da shi ne, to sai ya fitar da kansa ko kuma ya sa a fitar da shi. Ai ba dole ba ce ba.
Ba dole ba ne.
Amma dukkanin wata ƙungiya da za a ce wai ta shiga kuma har za ta taɓa maka wani martaba ko ƙima ko daraja ko wani ɓangare na addinin ka jigo, to ƙungiyar nan ina ga dan ka fita ma sai Allah ya baka lada.
Addinin Sai Allah ya baka lada.
Kuma sai Allah ya musanya maka da abin da ya ninninka ta alheri. Wannan kawai ni abin da na hanga kenan. Zance ne kawai nasu na can suka je suka yi zancen su ne na iska, suka je suka yi su kawai ya je ya bi iska.
Wai abin da baka mamaki wai sai ana cikin zaman lafiya ana wannan sai a kutso muku da wani abu wanda zai taɓa muku zuciya.
To a yanzu ta yaya yanzu zaka
Yanzu misali kawai a zo da mutane wani batu wanda bai ma cancanta ba. Kuma mu a shawara da za mu ba su, tunda ƙungiya ce, a shawara da za mu ba su ita ce su zauna a matsayinsu na ƙungiya, kada su yi yunƙurin
Ai kar su shiga hurumi na kowane addini ma, ba ma kowane addini, su tsaya a matsayin abin da suke iya gani suke da iko.
na kowane addini, su tsaya a inda suke. Yawwa,
Amma abin da ba su suke da iko a kansa ba, kar su yi katsalandan a kansa.
babu ruwansu da shi.
Duk abin da wannan ba duk abin da ba su da hurumi ko iko a kansa, ba huruminsa a ciki, kar su yi katsalandan a kansa.
Saboda wannan ba ƙaramin babu ruwansu da yawwa, yawwa.
Ba mai sauraron wannan. Yau ko addinin Kirista ka ce za ka je kai katsalandan, ba mabiyin addinin Kirista zai gamsu da wannan. Duk wani addini da ka sani mutum yake yin sa a duniya ya yarda da shi, ba wanda zai yarda wata ƙungiya ta zo ta yi masa katsalandan a cikin addininsa, babu.
Kuma kai duba da wani mawaƙi da na ji ya yi wata waƙa kwanan nan, Idris Abdulkarim. Ya yi wata waƙa akan mai girma shugaban ƙasa. Yana magana yana gaya wa ɗansa, ya gaya wa babansa fa, Najeriya ana shan wahala, yunwa tana kashe mutane. Sai sanarwa ta fita akan cewar wai mai girma shugaban ƙasa an ba da sanarwa akan cewar wannan waƙar a daina sa ta saboda ana taɓa mutuncin mai girma shugaban ƙasa.
To shugaban ƙasa kenan.
Shugaban ƙasa fa kenan.
Ina dan Allah bari mu ji wanda muke tare da shi. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, da wa muke tare?
Ana tare da Aminu Kawu Gurin Adamawa.
Malam Aminu Kawu, da fatan kana tare da mu kai tsaye.
Na'am, ina dai ga ana maudu'i na tambayi ya hana ni karasa jin abin da ake faɗa ne sosai. Da yake na yi kwamfi ma ban taɓa matashiya ba.
To batu ake yi akan hukuncin da kotun, wato ƙungiyar ECOWAS ta yanke cewar bata yadda a kashe mutumin da ya ɓatanci ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba.
Alaihi wasallam. To, sai ECOWAS kuma me ya shafe ta da wannan kuma?
A'a to kai ma dai ka tambaya.
Kai ma dai ka faɗa, yawwa.
Ni dai gani na yi kamata yi a mai da hankali akan abin da ya shafi Afirka baki ɗaya na rashin tsaro da ake fama da shi da sauransu. Yanzu ka bincika mutane nawa ne aka kashe ma misali, in ma an kashe, in ma sun yi ɓatancin an kashe su misali mutane nawa. Yau ka duba jihar Plateau yadda ake ta kashe bayan Allah.
Eh.
Ka duba jihar mu ta Borno da Adamawa da Yobe da su Zamfara da ina.
Na'am.
Duk ba a tsaya an yi magana akan a warware matsalolin da yake shafan al'umma na tsaro ba.
Na'am. Na'am.
Sai akan wannan. Wannan yana nuna tabbacin cewa waɗannan mutanen ba su ba ta al'umma suke ba fa. Za su kawo magana ne kawai wanda zai shagaltar da mutane.
Eh.
Wanda zai shagaltar da mutane kawai su
To ka gani wannan maganar da ka kawo ma ta fi kowacce muhimmanci. Ga mutane da ake kashewa babu gaira babu dalili ma, amma bata ce a ɗauki mataki wajen daƙile kashe-kashensu ba.
Masha Allah.
Ta zo ta shiga wani hurumi wanda ba ta da ƙofa, ba wanda yake da iko ko ƙofa.
Na'am, wannan wani Malam Bakar, wannan wani hikima ne.
Na'am.
Wannan wani hikima ne wanda suke amfani da shi wajen ɗauke wa al'umma hankali su yi yadda suke so. Wannan sabon salo ne, amma kuma ina kira ga al'umma.
Wato ka ga wancan abubuwa da ake ta yi sai a ci gaba da yi, nan kuma an kawo wani abu da za a yi tattaunawa a kansa.
Yawwa, ina kira ga al'umma. Yanzu misali akwai wasu gidajen talabijin da wanda 'yan siyasa suka saye su a ƙasar nan, mun san su, ba za mu ambaci sunan su ba. Za su yi ta ƙirƙiran wasu abubuwa daban-daban Wanda zai jawo hankalin jama'a a manta da wani halin da ake ciki da sauransu. Wannan duk hikima ne a siyasa, siyasa ne kawai.
Na'am.
Malam Bakar, a inda nake yanzu haka don ba a kai rahoto ne. Wallahi kusa da mu ɗin nan za ka ji an kama mutum biyu yau an tafi da shi, mutum uku a kama an yanka mutane kaza. Shekaran jiya na ka zo ka kwantar da mutum a ƙofar gidan hakimi an yanka shi, yankan rago aka mai.
Ka ji ƙofar gidan hakimi.
To irin wannan duk ba za ka ji ba. Ba za ka ji ba sai irin abin da wato wancan ɗin kan ba rai ba ne ba sani ba. Dan ma kawai abin da ke faruwa a cikin yankin mu nan don ma ina ga ba masu kai rahoto ne ban sani ba. Ba ka ba za a yi kwan 2, 3 ba a samu an kashe an salwantar da rayuka ba. To ina ka taɓa ji an san an kashe mutumin da ya ɓatanci a Najeriya? So nawa aka kashe misali in ma an kashe su?
Gaba ɗaya ba, ƙwaya nawa ne waɗanda aka ce a kashe ɗin ma?
To wannan
Waɗanda suka yi ɓatancin.
Ba rai ba ne, dabbobi ne wanda suke rayuwa a ƙasan ko ba su da 'yanci ne ko
To fi saboda Allah da Annabi fa, saboda Allah.
Ban sani ba, ban san wani irin mulki ake masa.
Ka gani, saboda Allah.
Kaga ga abin da ya kamata a duba.
Wannan To gashi ana kashe mutane.
To amma kun zo kuna so ku tsokano mutane kuma a zo ai kuma abin da ba shi kenan ba. Dan wannan abin zai iya haddasa tashin hankali a ƙasa.
Sosai ma kuwa.
Wato ɗan Najeriya, Malam Bakar, ɗan Najeriya ya zama irin a dake shi a hana shi kuka ne kawai. A dake ka kana da hanyar yin kukan ma ba za a bari ka yi ba.
Gaskiya ne.
In kai kukan ma ya zama laifi.
Gaskiya ne.
Za a dake ka. To ya ake so ka yi ne kenan. Wannan a daina cewa Najeriya ana mulkin demokradiyya ne kamar yadda
A wannan ai magana tun da ƙungiyar ECOWAS ce, ƙungiyoyi ƙasashe nawa ne na ECOWAS waɗanda suke a Afirka ma kuma akwai musulmi a ciki.
A dama wannan Suna da yawa na Afirka.
Ai ba ma magana abin da ya shafi Najeriya ba ne ba ma. Magana ce abin da ya shafi musulmin Afirka ma gaba ɗaya.
Ƙasashen da suke cikin ECOWAS ɗin cikin 100. Wallahi Malam Bakar, 88 gaba ɗaya countries ɗin ba su da zaman lafiya.
A dama mana ina fa zaman lafiya.
Gaba ɗaya ba su da zaman lafiya.
Kullum cikin wannan rikici-rikicin ake.
So a maimako a mai da hankali wajen yadda za a shawo kan lamarin, yadda za a inganta waɗannan ƙasashen, a inganta harkar tsaro, harkar lafiya, harkar noma, harkar tattalin arziki. Amma duk ba za a yi magana wannan ba.
Sun karkata sun tafi wani hurumi daban.
Sun tattara su kawai kowa kawai zai ta yin yadda zai ya gina siyasarsa, a'a zan iya yi ya wuce ya haye gaba kaza kaza, amma ba ka ji ana maganar talaka. Maganar talaka kan babu. Babu abin da za mu ce sai Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙi da sauƙin rayuwa. Ubangiji ba mu da mai amsa mana kuka yanzu sai Ubangiji.
Gaskiya ne. To muna godiya Malam Aminu Kawo daga Adamawa.
Muna godiya sosai.
Ƙwarai ya ba da gudunmawa sosai da sosai.
To kuma kaga batun da yake magana a kai.
Batu ne mai muhimmanci ai.
Abin da ya kamata a duba a matsayinta na ƙungiya uwa ta Afirka.
Eh.
Kuma da ya magana cewar yanzu misali
A'a, ai ajiye maganar uwa a matsayinta dai na ƙungiya, amma maganar uwa ajiye.
a'a yanzu misali a'a ai kamar yadda yake magana kamar a Najeriya yake magana.
Eh.
Yanzu mecece uwa a Afirka?
Bari mu ji wanda muke tare. Salamu alaikum.
Ayo alaikum salam.
Na'am, da wa muke tare?
Da alhamdulillah Abdulkadir Sarki Hori.
To Malam Abdulkadir, barka da warhaka.
To barka ka ji, barka ka.
To ka ji batun da muke tattaunawa?
Wannan yanzu na kama ku, ina tare da ku yanzu.
Na'am.
Hello.
Kana tare da mu?
A ina tare da ku.
Dukkaninmu jikinmu na buƙatar kayayyaki masu gina jiki da ƙara lafiya, amma za mu samu kayan gina jikin ne daga manyan.
Na'am, muna magana akan wato batun hukunci na ƙungiyar ECOWAS da ta yanke kan cewar ba ta yadda a dinga kashe mutanen da suka yi ɓatanci ga annabin tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba.
Na'am. To alhamdulillah. To wannan abu ne wanda ya zan yana da ƙalubale sosai. Saboda kaga mu idan kaka diba mu a kan mu musulmai idan muka diba. Wannan hukunci dama shari'a mu ta riga ta ba mu hukuncin cewa wanda zai zagi masu kuma zagi ya tabbata to ga hukunci ne.
Haka.
Amma ita ƙungiyar ECOWAS kaga cewa haka nan to wannan ya rage mata. Saboda ba dole
Ƙwarai ko ya rage mata.
To.
na mu mun yi biyayya ko mun yi ba.
Ya rage mata.
Amma abin da za mu ce kawai wannan ya shafi.
Eh.
Amma mu dai muna ganin cewa zakin manzo cewa wannan wani abu na ta kasance takaro. Saboda in ka diba manzo sallallahu alaihi wasallama yana da daraja a ko'ina. Kuma a ce kada a kashe mutum to lalle kamar ba su yi tunani ba.
Haka.
Tunanin banza ne.
Lallai fa.
Lallai fa tunanin banza.
A'a, to haka fa.
Ya rage mata yanzu ita ta sani. Amma mu dai muna nan tunda muna da tsarin ko manzo yana daraja. To lalle idan har ta tabbata cewa ka zagi manzo. Don haka kuta abin da ita ta sani. Wannan da shi abin da zan ƙara.
Gaskiya. To muna godiya sosai Sarkin Hurumi, madalla.
Ka ga Saraki abin da ya ce ita ta sani.
A to ai ita da sani, to ai
Yawwa, mu ya tunda muna da tsarin mu da addinin mu ya tsara mana duk wanda aka tabbatar da yayi to ga hukuncinsa.
A to wannan ita ta sani kuma baka san wani abu ba. Ba wai a waje ba, ko a cikin ƴan ƙungiyar ne.
Kowaye.
Ko a cikin ƙungiyar ne.
Kowaye.
Wannan ita ce magana ɗaya Ba wani magana gashi to wannan ai zancen banza ne, su suka sani
Kawai shine. Ba wai wani batun wai ka gwada wannan su suka ƙirƙiro zancen su kuma su suka yi wannan ɗinsu yadda addinin ya tsara cewar duk wanda i kaza ga hukuncinsa, to dole dole haka za a yi.
matsalar su ce fa. Matsalar su ce can, uzurin su ne, su suka sani, su suka san me
Kaji ya ce su ya shafa, su suka sani.
ya shafa, su suka sani ma.
Yawwa.
Kai yanzu me zaka ci? To ai na gaya maka, wato wannan maganar ma wallahi kawai ina yi amma raina irin
Ai kamar yadda wannan ya faɗa ai sukan kawo wani abu yadda zai kauda tunanin mutane akan abin da ya kamata a yi, a yi sa. Ka gane, dole za a karkata abin da zai jawo hankalin al'umma.
Sosai. Kaga can kuma abubuwan da ake yi Yanzu misali ni dai a tarihin a Najeriya ban ji an ce an kashe mutum ya kai 10 zuwa 20 zuwa 30 zuwa 50 waɗanda suka yi ɓatanci ga Annabi ba, aka je kotu aka yanke musu hukuncin kisa aka zartar.
a ci gaba da yi.
Ni ban san mutum 50 ba.
Amma kullum mutane
Amma ka san a cikin sati 2 a Plateau kaɗai an kashe sama da mutum 100 a cikin sati 2. Mutane nawa mayaƙan Boko Haram suka hallaka tsakanin Nijar, Kamaru, Chad, Najeriya?
Ba za su irgu ba.
Mutane nawa 'yan bindiga suka hallaka a jihohin Katsina, Sokoto, Zamfara, Kebbi, Kaduna, Niger da Abuja? Mutum nawa aka kai? Ko a Kano an kashe mutum 2 a jiya. An yi garkuwa da wani. To me yasa ƙungiyar ECOWAS ba za ta fi mai da hankali akan wannan kashe-kashen da ake na rayuka da yawa ba, sai wanda ya aikata laifi aka tabbatar da laifinsa? Waɗancan mutanen laifin me suka yi aka kashe su?
Babu.
Su ba hukuncin da za a yi ɗauka a ƙungiyance ta ECOWAS?
Kuma Tunda magana wai suke wai ta haƙƙin ɗan adam.
To wani ɗan adam ɗin suke son su kare? Wannan ai zancen banza ne Wallahi ba wani abin sauraron su ba.
Wannan Banza ne. Ko su ba mutane ko kuma su ba 'yan ƙasa ba ne.
To sai su kai su ƙasar da suke ai.
To tunda ai magana suke magana wai ta kare haƙƙi wai ya saba da haƙƙi ya ma saba wai da haƙƙin ɗan adam.
Tasu ƙasar sai su mai da su tasu ƙasar. Sai su mai da su tasu ƙasar in ma ba 'yan ƙasar ba. Wata akwai addini ma da ya bai wa dama kamar ɗan adam Kamar musulunci.
Da ya tabbatar da ya san haƙƙin ɗan adam. Shi ya san haƙƙin ɗan adam. Ko ɗansa ne ya aikata ba daidai ba, hukunta sai yake.
Wannan zance ne kawai nasu, su suka ƙirƙire shi, su suka kawo shi, kuma ba zai kau da hankalin mutane akan abin da suke yi ba daidai ba. Wannan shi yake nuna cewar ma ba su san ma me suke yi ba, ba su san me ya kamata a ce sun yi ba, ba su san me haƙƙinsu da ya kamata a ce sun sauke ba. Mutane nawa ake kashewa a garuruwa? Mutum nawa yanzu aka kashe?
Isa kaga
Yanzu inda za a fitar da ƙididdiga ta mutanen da aka kashe tsakanin shekarar 2015 zuwa yau tsakanin waɗannan jihohin kawai a iya Najeriya, jihohin nan da ake, banda ma kudancin Najeriya, ko ina fa ana yi, banda kudancin Najeriya, kullum a arewacin Najeriya kana ji yanzu Aminu Kawu ya kira daga Adamawa cewa ba a kwana ɗaya, biyu, uku sai an kashe mutane.
Ya ce a ƙofar gidan mai gari ma.
An hakimi.
Hakimi.
Hakimi aka yanka mutum aka aji.
Ƙofar gidan hakimi fa.
Yi aka yanka mutum aka aji.
Allah ya kiyaye.
To wannan masifa har ina, amma kuma su ba su ɗauki mataki ko kuma sun yi tunanin a'a ya za a kawo ƙarshen wannan abun ba, sai su ji su ɗauko wani abu wanda ba su da iko a kai ko hurumi.
Kuma ka san a A lokacin da takardar ta fito ka san
Maganar nan fa ba fa wai mutum, ba fa wai mutane su fa sani, su sani ba fa mutane ne suka zauna suka rubuta hukuncin ba fa.
Addinin ne ya zo da shi.
Ba fa mutane ne suka rubuta ba fa.
Addinin ne dama ya zo da kayansa.
Ba fa mutane, ba fa constitution ba ne ko kundin tsarin mulki da mutane aka tattara aka rubuta ba fa.
ba wai rubuta Shi ya zo da kayansa. Kuma muka sai dama tun daga lokacin da suka faɗi dokar, suka wannan ɗin yawancin wasu gwamnoni wai da suke dukkanin Najeriya da ina ne ya kamata su zartar. Takardar ka san dama ba za ta yi tasiri a Kano ba ai. Tana zuwa gwamnan Kano ya ce bai yadda ba, kuma duk wanda ya aikata dokar tana nan an kashe shi.
Ai shine
Kawai ba wai batun wai a duba, a'a, kawai Doka tana nan.
Me za a duba?
Ma'ana A kawai wasu ma su tunanin wai ko wasu can wai za su yi tunanin da inda magana ma da ba ta dace ba kaza.
Me za a duba?
A kawai doka an zartar haka take.
Duk mutumin da ya aikata Duk mutumin da ya aikata laifin nan kuma aka tabbatar, hukuncinsa hukuncin kisa ne.
Kisa ne.
Ba mutane ne suka rubuta ba.
Addinin ne ya zo da kayansa.
Ba mutane ne suka tsara ba.
Yawwa.
Addini ne ya zo da shi. In kuka yi haka kun shiga hurumin addini, kuma babu mai goyon bayan wannan.
Babu.
Ba wani addini da za ka yi masa katsalandan a ciki.
Babu.
Kwa yi dai iya magana Afirka da abin da ya shafe su da abin da yake faruwa.
Abin da ya shafe ku.
Amma ba maganar addini ba. Kwa yi abin da kuke da iko a kansa, ba ku da iko akan addini. Yau ba a isa a ce kai fita daga addinin nan shiga can ba, ba a isa ba.
Ba isa ba.
Don haka magana ce wannan kawai wanda su suka yi ta, su suka san, su suka ji ta, su suka san su suka san ma me suka je suka je suka tsara ko suka je suka sha kila ma suka zo suka karanta wa mutane
Su suka san ya suka yi, to. To haka ne mana. Ƙarya, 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 banza, banza ba.
labari. Wani labari mara daɗi.
Batun da ba zai karɓu ba, ba kuma a san an yi sa ba ma.
Akwai saƙonni na Isiya Abdulrashid Unguwar Goma, ya ce to babbar magana kenan, ita ECOWAS bai ma kamaci mu saurari irin wannan tatsuniyar ba a gaskiya sam. Wannan maganar ba ta ma da daɗin ji wallahi.
Lallai tatsuniya.
Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe duniya da lahira. Amin. Malam Isiya Abdulrashid Unguwar Goma. Sani A Sani, Sani Haladu kenan. Ya ce assalamu alaikum, barkanku da dare, fatan alheri ga kai da sarkin gida. To muna godiya sosai Malam Sani Haladu. Ya ce Malam Abubakar, lamarin Afirka da Najeriya baki ɗaya sai addu'a, ni kan ma har na daina iya kuka. Kaga shi yayi kukan, har ya gaji.
Ya ma kukan ma ya
Har ya kasa daina, ya fara kasa daina kuka. Lokaci ya riga ya cin mana, ka san ba mu fara shirin akan
Kan lokaci ba.
Amma zance guda ɗaya tartibi shine duk wani musulmi ba zai yi na'am da wannan dokar ba, zance ne kawai. Kuma ƙungiyar ECOWAS ta sani Wannan maganar da ta yi ta shiga wani hurumi da ba ta da iko ko dama ko ƙofa ta yin wani abu a kai.
Ta tsaya iya matsayinta. Yawwa.
Maganar addini, ba mutane ne suka zo suka tsara wannan hukuncin ba. Kuma sannan ba za a ce tunda har addinin ya ce gashi kaza, addini ne ya zo da shi cewar a yi hukunci kaza akan wanda ya aikata irin wannan laifin, hukuncin kisa ne ga duk wanda ya ɓatanci ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Sallam.
Babu maganar wata ƙungiya ko wani shugaba ko wani mutum ko wata ƙungiya da za ta zo ta ce wai za ta yi kutse a cikin irin wannan hurumin. Ba ta da iko, ba ta da dama, ba ta da hurumi akan wannan.
Wallahi duk wanda ko aikata.
Ta tsaya. Ba maganar ma aikatawa, ai maganar aikata, ba maganar wani aikatawa ma.
Ta tabbatar.
Kawai sai dai ka ce wanda ya so haka a zuciyarsa, wannan kuma matsalarsa ce can, tunda mutum bai sani ba, can matsalarsa ce. Amma mutum ya zo ya aikata abu, mutum ya zo ya aikata abu, tabbas in aka tabbatar ya aikata wannan hukuncin, shi dukkanin wani musulmi yake goyon bayansa.
Kuma shi za a yi ba?
Ba mutane ne suka tsara ba, ba kundin tsarin mulki ba ne da za a ce an tattara mutane wai su rubuta za su zo kuma su yi gyara a kansa.
An cire can an sa can, yauwa.
Ba a yi.
Babu.
Addinin musulunci ko sauran addinai, ba wani addini da zaka je kai wa kutse ka shigar masa da wani abu sai an gane, kuma babu wannan mai biyayya ga wannan addinin da zai goyi bayan wannan. Don haka wannan maganar ku ajiye ta a nan wajen ku.
Tunda dama ku kuka yi ta.
Ku kuka yi ta, amma ko a cikin ku aka samu wani yayi ɓatanci ga wannan,
To ga hukuncin da
ga hukuncin da aka tanada, kuma aka tabbatar dukkanin musulmi yana goyon baya, da wanda ya rubuta, da wanda ya ba da shawarar hakan, da wanda ya sanar ma, dukkaninsu matsayinsu ɗaya.
kuma shi za a mai. Duk ɗaya ne.
Wannan shine kawai. Cikin gida, me za ka rufe don?
Wannan ai wannan da shi za mu rufe. Duk wanda ya aikata, duk wanda aka dokar yadda addinin musulunci ya tsara, ita za a zartar.
Ita za a zartar kawai. Ba wani gyara addini, ba a masa wani kwaskwarima, ba cuwa-cuwa ba ce, ba mutane ne suka tsara ba.
Ku kuka zancen ku a can, to ku bar shi a can.
Allah ne ya aiko addinin nan ya saukar da shi.
Ku tsaya iya matsayin Hurumin ku da ya tsaya iya kan ƙungiya, to ku tsaya kan ƙungiyar ku.
Ba abu ne da mutane ne suka tsara ba. Yawwa, hurumi akan ƙungiya ce, mutane ma wasu ƙasashen ma suna fita su zauna lafiya, dole ce
Yawwa, to ba dole ba ƙungiyar me?
A ce wata ƙungiya.
Wani za ta zo da mutane da zancen ma da ma hankali ba zai ɗauka ba.
Wani ma magana wata waye zai wani saurari wannan zancen ma. Su riƙe iya a basu kawai.
Ku tsaya iya matsayinku. Inda kuke da hurumi ku tsaya iya huruminku. Abin da bai shafe ku ba babu ruwanku.
Yawwa, wannan ba su da hurumi a kai, babu ruwan.
Yawwa.
Zance ne wanda Ba mutane ne za su ba a katsalandan da kutse a cikin addini, ba a yi. Waɗanda ba sa jin Hausa a fassara musu su ji.
Su ji. Gaskiya ne. Wanda ba sa jin Hausa a fassara musu su ji.
A gaya musu abin da aka faɗa. Saboda yanayi na lokaci, dole a nan za mu gimtse bakin shirin. Mako mai zuwa za mu ɗauko wani batun da za mu tattauna a cikin wannan shiri na Ku Matso Mu Tattauna. Muna godiya ga dukkanin waɗanda suka ba da gudunmawa ta hanyar kira da sauraron mu da kallo a daidai wannan lokaci. Sarkin gida, kai sallama ga masu
Masu kallon mu, sai Allah ya ƙara haɗa mu da ku wani makon da ya dace.
To a madadin sa Zaharaddin Abubakar Musa Gama sarkin gida, ni da na karanta, wato na gabatar da shirin, Abubakar Murtala Ibrahim, nake cewa da fatan Allah ya tsare mu daga zarmewa da yin biyayya akan abin da ba shi da muhalli kwata-kwata. Su kuma waɗanda suke, Allah ya mana maganin su. Bisalam.
Ɗauko dan talaka a Najeriya, maza da mata 'yan ƙasa, domin a yi musu agaji. Sana'o'i daban-daban a nan ake koyar da su.